Akwai jan aiki a gaban gwamnatin jihar Kano wacce ta yi alkawari wato kuma ɗaukan wato ainihin wato wannan doka ta ɓaci. Akwai aiki ja a gabanta, dole ne ta fito ta gina ajujuwa sosai, a ɗauki malaman makaranta akan waɗanda aka ɗauka a kuma ƙarawa.
Taskar
DCL.
Malami guda na kula da ɗalibai 105 a matakin firamare da kuma ƙananan yara. Wannan shine halin da da yawa daga cikin makarantun gwamnati a jihar Kano suke ciki. Adadin da masana ke kallon cewa ya saɓa wa tanadi da kuma dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya. Shirin Taskar DCL na wannan makon ya gayyato Dr. Nazifi Wada Salisu Mai Gatari, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum kuma malami a jami'ar tarayya da ke Dutsen jihar Jigawa, wanda za mu kalli wannan batu da shi. Dakta, barka da zuwa Taskar DCL.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, to dakta, ga halin da makarantu suke ciki kamar yadda rahotanni suka tabbatar a jihar Kano. A kallo ɗaya, ya za ka bayyana halin da ilimi yake ciki a jihar Kano, musamman a wannan mataki na firamare zuwa sakandare?
To, tunda ka ce kallo ɗaya, to a kallo ɗaya shine ilimi yana cikin halin ni'yasu a jihar Kano. Ya wato abin tashin hankali ne ba ƙarami ba a ce malami guda ɗaya wanda a tsari a ƙa'ida kamata a ce yana kula da a ƙasashen da aka ci gaba 15 ne zuwa 25. To mu a nan ma abin da muka yadda masana suka yadda shine a mutum aƙalla 35 zuwa 40. To an ce 100 kuma ɗarin ma da wani abu, wani yana nuna gaskiya harkar ilimi tana cikin halin ni'yasu a jihar Kano. Wannan ƙididdigar ta tabbatar da haka.
Na'am, to dakta, a shekaru 2 da suka gabata, shekarar 2024 kenan, gwamnatin jihar Kano ta ayyana dokar ta ɓaci a ɓangaren ilimi. Bayan shekaru biyun nan, kana ganin an samu wani sauyi ne a ɓangaren ilimin koko dai har yanzu da sauran rina aka ba?
Lalle a gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin mai girma Alhaji Abba Kabiru Yusuf ta ayyana dokar ta ɓaci. Ni ma shaida ne dan ina daga cikin waɗanda suka yaba gwamna da ɗaukan wannan mataki da ya yi. To amma idan aka tambaye ni aka ce shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu? To zan ce eh kuma in ce a'a.
Kamar ya?
Abin da yasa na ce eh, gwamnati ta ɗauki matakai da yawa wajen gyara waɗansu makarantun, tunda dama alkawari ne ya yi na waɗansu abubuwa guda 18. Shi mai girma gwamna da ya ayyana dokar ta ɓaci, sai kuma a cikin ƙarƙashin dokar ta ɓaci akwai waɗansu tsare-tsare da wasu ayyuka guda 18. To a 18 ɗin nan wasu sun zo, wasu ba su zo ba. Waɗansu ba su zo ba ne saboda matsalar ta ci wato ta yi yawa. Wannan gwamnatin ta gaji abubuwa da yawa marasa kyau a harkar ilimi. Sannan kuma duk da irin ƙoƙarin da gwamnatin ta yi na wato gyara waɗansu makarantun, ya zama wato abin nan ne da ake cewa dambu in yayi yawa baya jin mai. Duk da ni a wurina nakan ba ɗalibai na in suka irin wannan karin magana in ce to a nemi garwa guda ko duro guda na mai a cikin dambun.
a juya
Yes. Wataƙila gwamnati za ta ga irin kuɗaɗen da ta karkashe da irin abubuwan da na san lokacin da gwamnati ta dinga gina ajujuwa, aka dinga gyara makarantun da suka lalace, aka yi ta wato samar da kujerun zama da to dukkan waɗannan abubuwan da aka yi har yanzu ba su kai level ɗin da za a iya cewa wato an ci rabi ba ma. Saboda mai? Saboda lalacewar da wannan ɓangare na ilimi yayi. A ɓangare ɗaya kuma akwai alkawarin da gwamnati ta yi a cikin wannan 18 na walwalar malamai, za a riƙa ba su loan mara ruwa, za a inganta albashinsu, za a yi wanda duk wannan abun in an gani za a ga babu wani abu da za a hatta loan ɗin ya zama sai mai uwa a gindin murhu. Ba za ma ka iya shiga cikin makaranta yanzu ka tambayi malamai guda nawa ne suka samu. In makaranta guda 50 ne, ba za ka je makaranta 10 baka samu mutum uku da suka samu. So da kuma na nuna still a nan wurin akwai Afirka da sauran gyara, in ji masu iya magana. Akwai sauran gyara a wannan gurin. Na biyu, in ka kula walwalan malami, shi kansa malamin yanzu a cikin halin ni'yasu yake. Su kansu malaman suna buƙatar training, suna buƙatar a ba su horo, suna buƙatar gogewa, suna buƙatar su ƙara ilimi, suna buƙatar to ta yaya mutum zai ba da abin da baya da shi? So haka dole ne in za a Ba da maki, ba za a iya ba da abin da ake cewa pass mark ba a wannan dokar ta ɓaci da mai girma gwamnan jihar Kano ya ɗauka, duk da irin ƙoƙarin da ya yi.
So a taƙaice akwai bayanin da kai na cewa misali gwamnatin ta gaji waɗannan matsaloli. So kana ganin ba daga kanta nan matsalar ya fara ba kenan, dole sai an yi waiwaye har baya.
Ai dole ne, shi ilimi ai ba gona ba ce.
Kamar tsawon wani lokaci za a yi duka waiwayawa baya?
Ai Ilimi ya fi shekara 20 da lalacewa a jihar Kano. Ya fi shekara 20. Kowace gwamnati in ka zo, zaka kowace gwamnati in ta zo akwai abin da take yi. Akwai wanda suka zo suka gina ajujuwa, akwai wanda suka zo suka ce ilimin kyauta ne, ba za a iya karɓi kuɗi ba. Akwai wanda suka ce bayan kyautan ma dole ne. Kowace gwamnati tana yin iya abin da za ta yi, ita kuma wannan ta zo ta kafa dokar ta ɓaci. To dukkansu idan ka kalla za ka ga kowanne yana zuwa ya tarar da ilimi a lalace kuma ya tafi ya bar shi a lalacen.
Ina jin wannan gwamnatin in ma akwai wadda ta taɓa ayyana dokar ta ɓaci a baya-bayan nan dai ita ce. To baka ganin cewa tunda ta riga ta ayyana dokar ta ɓaci ya kamata a biyo abin tun daga tushe ne yadda za a masa gyara bai ɗaya? Tunda da abin da aka ce an ayyana dokar ta ɓaci so ake a kawo ƙarshen matsalarsa
To wannan yana daga cikin matsalolin da hukumomi da masu mulki suke take abin da yake takura su, ba sa iya ganewa. A wani lokacin idan mai girma gwamna ya ayyana abu, to shi mai girma gwamnan shi ne yake yin shawara, shi yake ba da shawara, shi yake faɗan yadda za a yi. A wannan abin tsari ne na masana ilimi, ba wani abu ba ne wanda ake iya zuwa a siyo a lokaci ɗaya. Abu ne wanda yake tafiya yake yi a hankali. Yanzu idan ka inganta ilimi a wannan shekara, watakila sai bayan shekara 10 za ka ga
tasirin wannan abin da kai.
Saboda haka su kuma 'yan siyasa sun fi son abin da za a yi sha yanzu magani yanzu. Shi yasa za ga hankalin su ya tafi akan gina gadoji, hankali ya tafi akan gina.
To kuma yana magance matsala in an yi haka?
Yanzu idan an je makaranta sai ka ga gwamnati ta fi mai da hankali akan gina ajujuwa. Idan an samu ingantaccen malami mai hikima, mai kwantaccen hankali, a gindin bishiya ma zai samar da ilimi kuma za a koya ko da babu ajin. Sau haka su ɗan siyasa ya fi son abin da za a gani, a taɓa, a yaba. To shi kuma ilimi ba haka yake ba. Ilimi wani abu ne wanda wani lokacin zaka je ka yi ta shuka shi ma baka gani, shi ko fitowa ma ba zai ba sai dai bayan wani lokaci. Yanzu karatun nan da ake, mukalli karatun da ake koyawa a makarantun, mukalli makarantun da suke na kuɗi, a zaka ga malaman da suke makarantun gwamnati sun fi wanda suke makarantun kuɗi ilimi, sun fi su daɗewa suna aikin, sun fi su gogewa. Amma idan da zaka je ka ɗauki ɗaliban da kuma waɗannan malaman guda biyu suke yayewa, da na kuɗi da na gwamnati, sai ka ga makarantun kuɗi sun fi ya ba da ɗalibai in ka auna karatun su yawa masu inganci, ingantaccen Me matsalar take?
Ina matsalar take?
Bibiya ce.
Daga wa?
Ce daga su. Wato yanzu zaka ga an zo an ga makaranta nan, ga malami, malami yana da NCE, malamai suna da digiri, wasu ma har masters gare su. Amma za ka ga shiga ajinsu da tsara shirye-shirye, shi koyarwa tana da mataki-mataki ne. Kana tsallake mataki guda ɗaya, rushewa abin da zai, ba za ka yi achieving ba, ba za ka samu abin da kake buƙata ba. So da kan su wayancan na kuɗi za su takura ka, za ka zo makaranta da wuri, za su takura ka, za ka shirya kafin ka shiga aji, za su takura ka ka shiga ajin, za su takura ka kuma za su bibiye ka su ga abin da aka baka ka koyar, ka koyar. Wannan abin babban matsala ce a makarantun gwamnati, ba sa bibiya. Ko da zaka ga ba zuwa makaranta ba ne, malami zai iya zuwa ya shiga ajin ma, amma kuma sai ga baya yin abin da ya kamata a cikin ajin. Wataƙila babu walwala, babu wani tsari, abin da na bake cewa motivation, ba ƙwarin gwiwa ya shiga ajin. Sannan kuma ga cunkoso, sannan ga yanayin koyarwar a ajin shi ma matsala ne. Yara sun shiga aji, musamman in ka je karkara zaka ga ajin wari yake yi, zaka ga aji ana ruwa, yara suna ganin sararin samaniya, iska ta ɗauke, zaka ga aji babu kujerar zama, zaka ga to wannan matsalolin suna hana ilimi, suna hana koyo da koyarwa, suna wato wani abu da ke cewa su sage gwiwa. Za ga mutum ya zo makaranta, amma yanzu misali idan ka kalli yanayin da muke ciki yanzu ɗin nan, a ce nan aji ne, to zaka samu wato yara suna zabari, suna ɗokin su samu wato zuwa makaranta, saboda da su da malamin akwai abin da ake cewa good environment, conducive, yanayin yana da kyau, yanayin yana da
daɗin zama.
Yana da daɗin zama. To wannan irin waɗannan abubuwan su ne ake samu a makarantun kuɗi, kuma ba a iya samun su a makarantun gwamnati. Ni a fahimta ta ma, da ni da kai da al'umma muna da rawar da za mu iya ba da mu taimaka. Gwamnati kusan ba za ta iya ba.
Za mu zo kan wannan a gaba. Mu kalli wannan batu na wato adadin yawan ɗaliban da malami guda yake kula da su, musamman a matakin firamare da kuma ƙananan yara ɗin nan. Me hakan yake nunawa ga ilimi?
Abin da yake nuna, yana nuna ana buƙatar ajujuwa, ana buƙatar malamai, ana buƙatar makarantu. Domin wannan cunkoson ba wai su yaran da malaman da makaranta ba zaɓin su ba ne ba. Ba sun zaɓi su je su zauna a aji su 100 da wani abu ba ne ba. Yana nufin babu ajujuwa a makarantar, yana nufin babu malamai, yana nufin ba makarantu. Kuma wannan abubuwan, in ba hanya ɗaya tilo da za a gyara wannan shine a samar da waɗannan abubuwan da babu.
Yanzu kana ganin duka sun yi karanci kenan?
Sun yi karanci, ba wai ni ne nake gani ba, ita ma gwamnatin ta sani. A cikin alkawarin da gwamna ya yi, musamman na wani guda 18 ɗin nan, akwai gina sababbin ajujuwa. In babu, inda akwai ajujuwa a ce za a gina sababbin ajujuwa. Babu ajujuwa, babu ajujuwa. Yanzu zaka samu unguwa mai gidaje sama da 3,000, kamar unguwar da na fito, za ga firamare guda ɗaya ce a wurin, ta yi kaɗan. Za ka ga kuma a area babu sakandare, ba ƙaramar sakandare ƙwaya ɗaya ce ita ma. So daga wannan yana nuna cewa akwai jan aiki a gaban gwamnatin jihar Kano wacce ta yi alkawari wadda kuma ɗaukan wato ainihin wato wannan doka ta ɓaci. Akwai aiki ja a gabanta, dole ne ta fito ta gina ajujuwa sosai, a ɗauki malaman makaranta akan waɗanda aka ɗauka, a kuma ƙarawa, ya zama akwai tsare-tsare na wato abin da ake cewa statistic, an malami kaza, ɗalibi kaza. In an tafi da wannan, makaranta nawa za a gina?
Dakta, yadda rahotanni suka nuna da kuma bincike-binciken da muka yi, akwai ɗalibai da yawa waɗanda suka biyo layin koyarwar nan suna gama kwalejojin ilimi da dai sauransu. Akwai da yawa daga cikinsu kuma da suke neman aikin koyarwar nan. Baya ga wasu ɓangarorin su ma da duk ana ta neman aikin koyarwar nan, kamar me za a ce, me yake sawa duk da hakan ake samun ƙarancin malaman?
Hankalin mai sarar kaba ne bai kai garina ba. Na gaya maka su, in an ce wannan gwamnati ce ta siyasa, ita abin da tafi mai da hankali abin da za a gani. Kuma dole ba hanya ɗaya ce guda da ake samar da malamai shine hukuma ta ɗauka. Yanzu baka taɓa ji ba masu makarantun kuɗi sun ce ba su da malamai ba. Baka taɓa ji sun faɗa ba. Kuma in ba su da shi, in suna so su ɗauka, matsalar su su neman kuɗi.
Kenan dai akwai malaman ne.
Akwai malamai a ƙasa. Muna da makarantu yanzu a Kano, akwai Sa'adatu Rimi College of Education. In ka je zaka ga, in ka ga yadda ake tururuwa zuwa makaranta, ana zuwa. Ga Federal College abin nan Education, wanda yanzu ta zama Federal University of Education.
FCE.
Sannan ga makarantu nan a Bichi ma akwai College of Education, akwai makarantu. Ba ƙarancin malamai ake yi ba, ƙarancin da ake na ɗaukan malamai nan a nan matsalar take. Kuma in ka ɗauki malami ma, ko yana da NCE, yanzu yaron da yake da NCE ko ya yi digiri ma, ba lalle ba ne ka kai shi kuma ya yi maka maganin a matsala a aji. Dole sai in ka ɗauke shi ma sai ka ci gaba da sabanta masa horo, ana koya masa yadda sababbin dabaru na koyarwa. Kuma a riƙa checking in an yi misali bayan wata ɗaya biyu a zo a bincika a gani meye ya faru da aka ɗauki wannan salon koyarwar, me ya haifar. Haka ya kamata a riƙa yi. So daga in ba za a yi haka din ba, to ba za a samu abin da ake buƙata ba.
Dakta, wannan cunkoso na ɗalibai, ta yaya yake shafar ƙwaƙwalwar su kansu ɗaliban da yadda suke tafiyar da rayuwarsu ta karatu?
Ai, ko da ji. Mu a tsarin ma koyarwa, bari in gaya maka, ba a buƙatar hayaniya. Akwai wuraren da ba a ma zuwa a yi a gina makaranta. Yanzu misali gefen kasuwa ba a gina kasuwa, ba a gina makaranta. Misali in akwai wani abu na guri na hayaniya a wurin ko titi ne, gurin da ake ta cinkoso ake, ba a sa makaranta a wurin.
Na jama'a,
Abin da ake buƙata nutsuwa. Ta ya za a yi a cikin ɗan ƙaramin gini mutum 100? Lokacin da ka gama aikin ka ma, ka gama koyarwa, za ka fito za ka tarar wani yana bacci. Wani yaron tunaninsa ma yana kan wasu suna faɗa, wani yana kallo, wani ya buɗe littafinsa yana kalle kalle, wani yana wani bacci ma yake yi, zaka gani. So haka idan ana buƙatar attention, abin da ake cewa wato hankalin malami ya zama yana kan kowane ɗalibi. Kamata duk inda aka yi duk minti ɗaya a ce malami ya haɗa idanu da ɗalibinsa kowanne da yake aji. Shi yasa aka ce a samu yara daga 15 zuwa 25, in sun yawa 40. Kuma ya san sunan kowa. In ya ɗaga ya ce wane, da ya ɗaga kai ma ya kalla, kowa zai shiga hankalinsa. Sannan koyarwar da ake yi yanzu koyarwa ce wadda ba ta surutu magana ba, lecture ake so ba. Yanzu akwai abin da ake cewa activity based Wanda shi ɗalibi shi yake yi mafi yawancin aikin ma. Idan kana kallon yadda China take da yadda America suke salon koyarwa su yanzu, wannan shine salon koyarwa ta zamani da ake yi. To idan akwai cunkoso mutum 100, ta ya za a yi kowanne malami ka iya bashi aiki a su 100? Duk da akwai dabaru da ake yi, ana grouping yaran a sa su into rukuni rukuni, amma dai ba yadda za ka yi kai kaɗai malami ka iya controlling, ka iya wato sarrafa wannan yawan ɗaliban. Shi yasa ake gani dole ne a gyara wannan matsala in ana so a kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Na'am, to dakta, wannan matsala da kamar yadda wannan rahoto ya nuna cewa a jihar Kano take, ta bambanta da sauran jihohin Arewa ne ko duk kusan abin ɗaya ne?
Ba ta bambanta ba. Wanda ya yi rahoton Kanan kaɗai ya gani. Idan da zai je wasu jihohin kamar Jigawa, kamar Katsina, wanda na ɗan yi aiki da su, duk irin ne, duka kowane gauta ja ne.
Duk wannan matsala ce.
Mafi yawanci ba a mai da hankali, musamman a karkara. Zaka je wani wurin ma zaka ga malami ɗaya ne. Zaka je wani gurin zaka ga malami ɗaya ne da mai gadi. Zaka je wani gurin akwai makarantun da iska ta ɗauke su ma. Ko mutane masu sauraro in suna kallon suna tafiya, misali mutum zai tafi Kaduna ko zai tafi Katsina ko a cikin Jiga ko a wani guri, wani lokacin kana tafiya za ka ga makaranta, kai da ganin ta ka san makaranta ce, ga fenti ne ya nuna makaranta ce, amma gaba ɗaya kwananta ya yage. Saboda haka wannan matsala ce wadda ruwan dare ce a arewacin Najeriya. Ba magana Kano ba ce ake, watakila ana magana ne akan Kano saboda ba za ka iya ɗaukan Najeriya gaba ɗaya ka zagaya ta ka yi rahoto a kanta ba.
Ka dunƙule ta a guri ɗaya.
Shi yasa rahoton ya zo akan jihar Kano.
To dakta, me yasa kake ganin kamar yadda rahotanni suke nunawa a arewa aka fi samun yawan yaran da ba sa zuwa makaranta?
Na'am.
Me yasa hakan take faruwa?
Saboda babu wayar da kan mutane. Shi dama ilimin nan sai da ya shekara wajen 80, 100 da wani abu a kudu sannan ya zo nan. Sannan ya ci karo da wata matsala. Wayanda suka kawo addinin da ba na musulunci ba su suka kawo ilimin. Saboda haka malaman mu kuma na nan tun asali sai suka ƙi abin, suka la'anci abin. Zaka yana cewa boko sai a ce boko ko a wuta. Akwai wasu abubuwa aka dinga, in ka kula, in ka samu wanda ya shekara 70 misali abin da ya sama ko 60 ma, za su gaya maka wasu da ƙarfi ma aka je aka kamo su aka zo aka sa su a makaranta, iyayensu ba su yarda, ko wanda ake sa su a cikin rumfu. To wannan abin har yanzu shi ne bai gama korewa ba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma rashin mai da hankali akan daga ɓangaren shugabanni. Shugabannin sun fi mai da hankali akan mene? Akan abin da za a gani a ce kai wane yana aiki, akan abin da za a gani a ce a ai shi ya gina kaza, shi ya gina kaza, shi ya gina kaza. Ba su cika mai da hankali akan ilimi ba, saboda shi ilimi ba abu ne wanda za a gani zahiri ba. Kwanan bayan taɓa yin rigima a Kano, aka ce Kano ta yi na ɗaya a wata jarabawa da aka yi. Sai gwamnatin da ta wuce ta ce ai abin da muka yi ne.
Jarabawa.
Sai wannan gwamnati ta ce ai ni ma na yi kaza, na yi kaza. Shi ilimi abin da za ka shuka ne ka more shi bayan shekara 10 ko shekara 20. Shi yasa 'yan siyasa ba sa ɗaukan kuɗi, maƙudan kuɗi su zuba a harkar ilimi, saboda ba abu ne wanda za a gani nan take ba.
To, dakta, wace rawa al'umma, gwamnati, sarakunan gargajiya da sauran masu ruwa da tsaki za su taka don ganin cewa an samu sauyi a wannan fanni?
To ni babban abin da nake gani, na farko dai al'umma su sani gwamnati ba za ta iya ba. Kowace irin gwamnati, duk irin maganar da za ta yi, akwai gwamnatin da ta ce ilimi kyauta kuma dole. Kalmar dole tana nufin ko ka ƙi ko ka so sai ka yi. Amma waɗanda suka furta wannan magana kuma 'ya'yansu suna ƙasar waje suna karatu. So da ya kamata al'umma mu gane cewa ba za mu saki hannunmu mu bar tarbiyyar yaranmu da ilimin yaranmu a hannun wanda shi kuma bai yadda da mu ba, bai yadda da inda mu muke ba. Ashe dole mu ɗau mataki. Wani mataki za mu ɗauka? A'a, ka kalli unguwa mai misali mutum 1000 ko mutum 2000 ko mutum 3000. Ni inda nake akwai gidaje sun fi 3000 ɗan rukunin da nake zaune. Muna da firamare guda ɗaya. Za mu iya ba da 2,000 biyu, kowane gida ya ba da 2,000. Idan kowane gida ya ba da 2,000 a cikin mutum 3,000, za mu ajiye miliyan 6. Za a iya rabawa ma, wannan watan a ba da 1,000, wannan watan a ba da. Mutane su san mecece 1,000. 1,000 ko a cikin abincinka, a cikin kuɗin abincinka ka cire ta, to za a ci abincin nan ba tare da abincin ya samu matsala ba. Wannan miliyan 6 kuma idan aka haɗa ta za ta gyara wannan makarantar. Duka ajujuwan da suke wannan makarantar za a nemi mutane masu amana. In ma direct za mu je gurin kafintoci mu ba su su gina mana, za su gina mana, za mu fitar da yanayi mai kyau. Kai har mu samu ɗan allowance ma mu riƙa motivating, muna ba da ƙwarin gwiwa ga malaman da suke ƙoƙari a gurin. Wannan abin ya zame mana wajibi in muna son wato a Goben mu ta yi kyau.
Daga ɓangaren al'umma kenan.
Daga ɓangaren al'umma. Kuma sannan masu kuɗi za su iya shigowa. Muna da wanda ya fi kowa kuɗi a Afirka ɗan Kano ne. Wanda ya fi na uku ɗan Kano ne. Kuma sun san halin da ake ciki. Lokacin corona sun kashe kuɗaɗensu, kuma haka suna yi, har rabon abinci suna yi, duk muna gani. To ya kamata su gane cewar zuba jari a ilimi ya fi zuba jari a komai. So da za su iya, duk da akwai kullum ina tuna irin waɗannan abubuwan na masu kuɗi cewa su saka jari a cikin harkar ilimi. Ina tuna waɗansu, akwai wanda suke zuwa yanzu kamar ita firamaren da take unguwarmu, wani mutum ne ya zo ya zagaye ta, da ta zama mazaunin yan shaye-shaye, a nan dila yake, a nan masu zuwa su sai ƙwaya suke zuwa su saya, amma yanzu ya tashe su, ya zagaye makarantar, har ya sa mata babu waya, ta zama abin sha'awa. In ka zo wucewa zaka ga. So daga al'umma dole sai mun zo mun karɓi ilimi a hannunmu, mun taimaka wa gwamnati. Duk wani zancen dokar ta ɓaci da duk wani abu da kake gani ana har haɗawa, gwamnati za ta yi iya abin da za ta yi ne kawai, amma dole sai mu ma mun kama. Sannan mutane kuma mu ma a gida mutane za mu iya taimakawa, mu kula da 'ya'yanmu. Ko da baka yi boko ba, kirawo su: yau me kai a makaranta? Gobe zan je makarantar taku. Ka je, malamai suna son wannan. Shi kansa yaron yana so, ya zama kenan wani yana kallon sa. Akwai abubuwa da yawa da iyaye ya kamata su yi a gida. Kuma ga addu'a, a dinga wa yaro addu'a in zai fito, a dafa kansa, a masa addu'a ta tsari, a sa masa albarka. Sannan in ya zo makarantar a biyo shi, a tabbatar ya zo makarantar, kuma malamai su gani. Ka je aji ko da baka yi boko ba. In ka yi boko kuma, lokaci ne da ka kirawo shi ka ce buɗa mun, karanta mun, menene nan, ya kaza ake yi. Waɗannan abubuwan kar mu bar komai wai gwamnati ita ce za ta yi mana. Ta tabbata gwamnatin ba za ta iya ba.
To ita gwamnatin wace shawara za ka bata don ganin an samu sauyi?
A to ita gwamnati shawara guda ɗaya ce, tunda ta yi alkawari har tana kwalliya ta ilimi, to shikenan sai a ta mai da hankali a kansa. A cikin bajet ɗin da gwamnatin jihar Kano ta yi na wannan shekarar, mun gani lalle ilimi ya samu tagomashi. To kar a tsaya, kar a tsaya, a ƙara, a ƙara, a ƙara, tunda ɓarnar tana da yawa, matsalar tana da yawa. Za ka ga yaro yanzu ya gama firamare, ya gama karamar sakandare, ya gama sakandare, ba kowa ne zai iya rubuta maka wasiƙa da Hausa, kyakkyawar wasiƙa ka karanta ta, ko da ta neman aiki ko ta aiko ya ce yana gaishe ka ko yana da wata buƙata. To wannan yana nuna malaman ma suna da matsala. Ba za ka ba da abin da baka da shi ba. So da ya kamata malamai, gwamnati ta jajirce. Na farko ta ba su welfare su, ta ba su haƙƙin su, ta kyautata musu. Na biyu, a jajirce da supervision, ya zama kowane malami yana zuwa makaranta, kuma ba zuwa makaranta wannan saboda ni malami ne shi yasa na gane zuwa makaranta daban, aiki daban. Wani zai iya zuwa makaranta ya zauna a staff room ai ta surutu, wani kai ajin ma yake shiga ya samu kan teburi ya zauna, ba aikin zai ba. So da a yi bibiya, gwamnati ta tabbata kowa yana yin aikinsa. Wanda ya yi aiki na bajinta a masa yabo na nan take, wanda ya akasin haka a hukunta shi nan take. Wannan ita ce hanya guda ɗaya da za ta sa ilimi ya ɗan farfaɗo.
To a gaba ta ƙarshe, dakta, ana kan gabar yin zaɓe, ɗayan biyu ne, ko a samu sauyin gwamnati ko gwamnatin da take kai ta ɗora. Ko ma wace ce ta zo, wace shawara za ka bata?
Wadda zan zo, duk gwamnatin da ta zo, akwai wannan tambaya taka tana da muhimmanci. Wasu lokacin idan aka samu canjin gwamnati, to sai kaga duk an rurrushe tsarin wadda gwamnatin da aka tare, ko da mai kyau ne aka tare, sai kaga an tattare. Barka kalli lokacin da gwamnati ta biyu kafin wannan ta tafi, ta buɗe makarantu da yawa, ta buɗe makarantu da yawa. Da ta biyo wata ta biyo ta, sai ta rurrufe su, ta rurrufe, ta rurrufe, saboda watakila ba za ta iya ɗaukar nauyin kuɗaɗen ba. Ba gwamnatin za a kalla ba, talakawa za a kalla, al'umma za a kalla. Domin da waccan gwamnatin ta uku, da gwamnati ta biyu, da gwamnati wannan ta yanzu, duka al'umma suke yi wa aiki. So da idan an samu canjin gwamnati, kar a canza abubuwa masu kyau da wannan gwamnatin ta ɗauko. In kuma wannan gwamnatin ce ta ɗore, to abin da kika ɗore ya fi komai daɗin ɗorawa daga inda kika tsaya. Sai a ci gaba. Ilimi ba a hutu, ba a hutawa. Ko lokacin da ake hutu, to ana ba yara assignment: in kun je gida ga abin da za ku yi, ga in kun dawo hutu ku dawo. Shi ilimi baya tsayawa. Kana tsayawa to kuma Tafi an barka. So da gwamnatoci su gane cewa duk wani aiki, duk wani abu da ake, in dai ba zai taimaki al'umma ba, aikin banza ne.
To dakta, muna godiya da samun ka a shirin Taskar DCL.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To, yadda ta kaya kenan a shirin Taskar DCL tare da Dr. Nazifi Wada Salisu Mai Gatari, a wanda muka kalli halin da ilimi yake ciki a jihar Kano bayan fitar wasu rahotanni da ke nuna ko kuma ke zama abin damuwa. A madadin Nasir Abdullahi Umar, Usman Ma'azu da Maimuna Hadi Ibrahim, ni Salisu Ado Suleiman da na jagoranci akalar shirin nake mana fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.